Kiwon lafiya, kansar mafitsara, ire-ire da kuma hanyoyin kariya da kamuwa da ita. Kansar mafitsara na ɗaya daga cikin ire-iren kansa da suka yawaita a cikin al'umma. Ita kansar mafitsara, kamar yadda sunanta take, tana farawa ne daga cells ɗin mafitsaran mutum. Mafitsara dai, kamar yadda muka sani, wani ma'aji ne a can ƙasan cikin mutum wadda amfaninsa shi ne ya adana fitsari. A yawan lokuta kansar mafitsara na farawa ne daga cells da ke kewaye ta cikin ita wannan mafitsaran. Su waɗannan irin cells ɗin na urothelial cells ana samun su ne a ƙoda da kuma maguda, wato tubes da suka haɗa ƙoda da mafitsaran. Saboda haka wannan kansan takan iya samuwa ma a ƙoda ko kuma a wannan magudan, wato tube, amma dai ta fi faruwa ne a mafitsara. Yawanci ana gano kansar mafitsara da wuri ne, wato daga ta fara kama mutum a lokacin idan aka yi jinyarta za ta warke. To amma mu sani cewa ko da an gano kuma aka yi jinyarta da wuri, yakan iya dawowa. Saboda wannan dalilin, mutane da suka taɓa kamuwa da irin wannan kansar, ko da sun warke ne, to ana son su ci gaba da bibiyar gwaji na 'yan shekaru domin kaucewa dawowarta, har idan ta dawo a sake durƙushar da ita da wuri. Alamun kansar fitsari shine jini a cikin fitsari. Jini a cikin fitsari kan saka fitsarin yayi kalar jaja mai haske ko kuma kamar kalar Coca-Cola haka. Sannan kuma wani lokacin ma mutum baya ganin jini da idonsa, sai dai idan an gwada a lab ake iya ganin jinin a ciki. Na biyu, yawan yin fitsari. Na uku, jin zafi yayin fitsari. Na huɗu, ciwon baya. Idan mutum ya ga fitsarin shi yayi kala-kala kamar na jini, ko da kuwa kana kokwanto ne, to ka garzaya ka je ka ga likitoci domin a duba. Sannan ba wai kawai sai ka ga alamun jini ba, ko da kuwa wasu daga cikin alamun da muka lissafo ne a baya mutum ke ji ko gani, to a je a ga likita. Abubuwa da ke kawo shi kansar mafitsara shine: kansar mafitsara na farawa ne idan cells suka fara canzawa a DNA ɗinsu. DNA na cells suna tattare da wasu abu kamar instruction ne da suke shaidawa cells ga abin da za su yi. To wannan canji da ke faruwa kan shaidawa cells cewa su ƙaru sosai domin su rayu, yayin da wasu lafiyayyun cells za su mutu. Saboda haka su abnormal cells sai su taru su yi forming tumor wadda za su tarwatsa normal body tissue. A ɗan lokaci sai waɗannan abnormal body tissue ɗin su tarwatsa su bazu a cikin jiki. Shi dai kansar mafitsara yana nan daban-daban, iri-iri ne. Haka zalika akwai dalilan da kan iya jefa mutum ga hatsarin kamuwa da kansar mafitsara. Abubuwa kamar na ɗaya, shan taba. Shan taba sigari da danginsa zai iya kawo cutar kansar mafitsara saboda yana tara chemicals masu cutarwa a cikin fitsari. Na biyu, idan shekaru na ƙaruwa, hatsarin kamuwa da cutar kansar mafitsara na ƙaruwa idan mutum na girma. Duk da cewa cutar na iya kama mutum a koda yaushe, amma yawancin mutane da ake samu da cutar kansar mafitsara sun ɗara shekaru 55 a duniya. Na uku, kasancewa mutum namiji ne. Maza sun fi zama cikin hatsarin kamuwa da cutar kansar mafitsara fiye da mata. Na huɗu, idan mutum ya zama exposed ga wasu chemicals. Kamar yadda muka sami, ƙodar mu tana da matuƙar muhimmanci wajen tace chemicals masu cutarwa daga hanyar jini zuwa mafitsara. Amma saboda wannan aiki da ƙoda ke yi, wannan ya sa shigar hatsarin kamuwa da cutar kansar mafitsara ya ƙaru. Na biyar, jinyan kansa da ta wuce. Idan mutum ya taɓa amfani da maganin kansa, to yana da hatsarin kamuwa da kansar mafitsara. Na shida, tsananin kumburin mafitsara. Tsanani ko jeka ka dawo na urinary infection ko kumburi, wato inflammation, wadda ke saka mutum ya ta amfani da bututun fitsari na tsayin lokaci zai iya jefa mutum a hatsarin kamuwa da kansar mafitsara. Na bakwai, idan mutum ko zuri'an shi suna da tarihin kansa. Idan mutum ya taɓa kamuwa da cutar kansar mafitsara, to yana da hatsarin sake kamuwa da cutan. Sannan idan wani daga cikin zuri'ar mutum kamar iyaye ko kakanni ko yayyu ko ‘ya'ya sun taɓa kamuwa da wannan cutan, to hatsarin kamuwa da cutan yakan ƙaru a kanka. Hanyoyin kariya: duk da cewa ba wani hanya da za a iya cewa lallai zai kare mutum daga kamuwa da cutar kansar mafitsara, to amma mutum na iya bin wasu matakai na rage hatsarin kamuwa da cutar. Ga wasu daga cikin hanyoyin. Na ɗaya shine mai shan taba ya bar sha, wadda kuma bai fara ba kar ya fara.
Na biyu, a kiyaye hulɗa da chemicals. Idan kuma aikin mutum ya danganci hulɗa da chemicals, to a bi duk hanyoyin kariya na amfani da wannan chemicals ɗin. Na uku, cin kayan itace da ganyayyaki daban-daban. Antioxidant da ke cikin kayan itacen da kuma ganyayyakin na iya kare mutum daga shiga hatsarin kamuwa da kansar mafitsara. Daga ƙarshe, kamar kullum, kar ku manta masu kallon mu, mukan kawo muku abubuwa daban-daban domin ƙaruwar ilimi da kuma wayar da kai. Amma kuma idan mutum na fama da ciwo ko ya ga wani alamu na ciwo, to ya garzaya zuwa wajen likitarsa.